Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan wata mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da izinin Allah. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa, ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki, za ki mallake shi, zai zama a tafin hannunki bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, in har kina so za ki mallake mijinki, saboda wata matar auren za ka ga tana tare da mijinta, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai, amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. To ke kuma kin rasa yanda za ki yi. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa, ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki, mijinki zai zama a tafin hannunki. Mijinki zai buɗe miki bakin aljihu da yi miki kyaututtuka da alherori iri-iri. Kuma duk abin da kika tambaye shi zai baki ba tare da wani gardama ba. Dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji, mujarrabin laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske. Dukkan mace matar aure, in dai har kina so za ki mallake mijinki ne saboda ya riƙa kyautata miki, to ki wannan sirrin. Ko kuma a'a, ke kina tare da mijinki, yawan faɗa kuke yi, faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, ko kuma ya zo ya ta hantaranki, ya ta gaggaya miki maganganu marasa daɗi. To har kina so ke da shi tsakaninku a zauna lafiya, to ki wannan sirrin. Wata macen kuma sai ga tana tare da mijinta lafiya lafiya, ko idan mijin ya ƙara aure sai ka ga baki ɗaya ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To har kina so ya dawo gare ki, ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin domin ki ga kin mallake mijinki, to za ki bari ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to.
Sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa shaddadana mulkahu wa atainahu. Wa shaddadana mulkahu wa atainahu. Da niyyar Allah mijina wani Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya zama a tafin hannuna. Kuma Allah duk abin da na tambayi mijina, dukkan abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. In kuma yawan samun saɓani kike sai ki ƙudurta za ki da niyyar Allah ya daidaita tsakaninki da mijinki. In kuma saboda ya aure ne ya watsar da ke, za ki da niyyar Allah ya janyo hankalinsa kanki, Allah ya dawo da tunaninsa zuwa gare ki. To sai ki wuridin wa shaddadana mulkahu wa atainahu 3000. Ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To in dai kin yi wannan sirrin to za ki ga yadda mijinki zai riƙa yi miki kyaututtuka, alherori. Wani abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema wajensa za ki ga ya baki ba tare da wani gardama ba in sha Allah.